DW ra'ayin malamai.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Latifa Mustapha Ja'afar ke ca barkanmu da yamma, kuma sannu da sake kasance tare da ku a wani sabon shirin na ra'ayin malamai. Shiri ne ɗaya da ke nazari kan al'amuran da suka shafi al'umma a faɗin duniya baki ɗaya, kuma yakan zo muku a ƙarshen mako. A wannan karan sabon rikicin 'yan gudun hijira ne yake shirin ɓallewa akan iyakar Turai da nahiyar Afirka, inda yanzu haka ɗaruruwan 'yan gudun hijira a Ceuta da ke ƙasar Spaniya, wato suna nan dankare tsakaninsu da Spaniyan da kuma da suka fito daga ƙasar Morocco, inda wasu aka maida su gida, wasu kuma suka samu damar tsallakewa, wasu kuma suna nan suna jiran tsammani ba a san makomarsu ba. Rikicin 'yan gudun hijira dai ba sabon abu ba ne a nahiyar Turai. Saboda haka wannan batu ne za mu tattauna a wannan gaba. Shin ta wace hanya za a magance rikicin 'yan gudun hijira, musamman waɗanda suke tahowa daga ƙasashen da suke fama da rikice-rikice da kuma waɗanda suke shigowa ba bisa ƙa'ida ba, suke zuwa kawai babu dalili? To waɗannan da ma wasu tambayoyin shirin zai yi ƙoƙarin amsa muku. A wannan zaure muna tare da Ismail Ahmad, masani kan wato ƙasa da ƙasa ko mai bibiyar al'amuran da ke faruwa a duniya. Sannan kuma muna tare da Dr. Hamidu Nabara, masanin zamantakewa ƙwararre a harkar wato 'yan gudun hijira daga ƙungiyar JMED. Sannan kuma muna tare da Yahaya Badamasi, mai rajin kare ɗan adam daga Damagaram a jamhuriyar Nijar. Malamai, mu ne muku barka da zuwa wannan fili. To madalla, idan zan fara da kai Ismail Ahmad daga Kano, Najeriya. Me yake janyo irin waɗannan matsaloli da har suke hankaɗa mutane suke barin ƙasashensu sannan su tafi nahiyar Turai da suke yi wa kallon tudun mun tsira?
Abubuwa ne da dama, amma kaɗan daga cikin manya-manyan dalilai shine yanayin rashin ingantacciyar rayuwa a ƙasashen namu na Afirka. Tambayar da za mu yi shine, me ake nufi da rashin ingantacciyar rayuwa? Kusan dukkan abin da za ka ɗora kai rayuwarka a kai na wato yau da kullum, abin da ya shafi tattalin arziki, tsaro, kiwon lafiya, ingantaccen ilimi da kuma rayuwa ta yau da kullum faɗi tashi, za ka ga yawanci a nahiyar Afirka ana samun ƙarancin ingantacciyar rayuwa. Kuma babban abin da ke haddasawa shine rashin shugabanci na gari. Wannan abu ya daɗe yana faruwa a nahiyar Afirka. Kusan duka alƙaluma da Majalisar Ɗinkin Duniya take fitarwa da kuma cibiyoyi da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa, za ki ga cewa yawanci talauci ya fi katutu a nahiyar mu ta Afirka. Kana kuma rashin shugabanci na gari wanda ya shafi cin hanci da rashawa a matakin shugabanci, wanda ya shafi rashin bin ƙa'idoji a matakin shugabanci, sannan kuma da rashin bin ita kanta al'umma da yawan ƙididdiga da a san ma matasa me suke, guda nawa muke da su, tsofaffi guda nawa muke da su. Saka kusan za a iya kiran wannan a matsayin kara zube da muke ciki.
Ban tare numfashinka ba, wato zama kara zube ko rashin shugabanci na gari har ya kai mutum ya yi kasada da rayuwarsa, saboda maganar da ake yanzu a yankin nan na Ceuta da ke ƙasar Spaniya, ana iya cewa kimanin mutane 70 ne suka rasa rayukansu a ƙoƙarin da suke na shiga Spaniya.
To ai dama shi yankin Ceuta hanya ce wadda ta jima ana amfani da ita ana tsallakawa ƙasar Spaniya da ta hanyar ƙasar Morocco ɗin. To dama kusan ɗaya daga cikin abubuwan da ya janyo ɗin kamar hukuncin kotun da aka bayar a ƙasar Spaniya. To in banda dama ka san cewa mutane a wuya suke kuma suna ƙoƙarin tsallakewa su bar ƙasashensu su je inda suke ganin rayuwa tana da sauƙi kuma akwai damammaki. Ai babu dalilin da zai sa a ce har an samu wannan turereniyar ya kasance kuma an samu asarar rayuka. Idan kika duba za ki ga lalle rashin shugabanci na gari ɗin lalle ya shafe mu kai tsaye. Ki ɗauki ƙasar Morocco, adadin rashin aikin yi ya kai kaso 30%. Saboda haka ya kai adadin lambar wato kimanin ƙididdigar da bai taɓa kaiwa ba a 'yan shekaru 10 da ya gabata. Saboda haka matasa suna buƙatar su tsallaka, suna hango cewa a nahiyar Turai ɗin suna da damammaki, ƙananan sana'o'i waɗanda za su iya tallafa rayuwarsu, musamman in ka tsaya ka duba rashin darajar kuɗaɗenmu na Afirka, ɗan kuɗi kaɗan mutum ya samu a nahiyar Turai yana ganin shi iya buƙatunsa ma na cikin gida da ya baro zai iya biyan su. Zaman kara zube ya taka, ko kuma in ce na kan taka muhimmiyar rawa da take sanyawa matasanmu suke tserewa tsallaka Turai.
Yahaya Badamasi, a matsayinka na mai rajin kare haƙƙin ɗan adam, akan ce waɗannan matasa da suke ƙoƙarin tsallakawa wato nahiyar Turai sukan haɗu da abubuwa da yawa na keta haƙƙinsu, wasu ana hana su abinci, aka ce wasu ma akan dake su ko faɗa ya kaure a hankaɗa wasu cikin teku. Dukkan ku kuna gudu ne ko saboda ku tsira daga wato rashin shugabanci na gari kamar yadda masana suke faɗa. To amma kuma a tsakaninku ba ku zauna lafiya ba.
Kamar yadda kuka sani, Hausawa suke cewa wato ranar tafiya tare babu aro, saboda matasan nan, kamar yadda wanda ya gabace ni ya yi bayani, suna ɗaukan niyya ne ko kudirin tafiya musamman ta hanyoyi masu haɗari, kama kafin a je ma wannan kamar gaɓar teku, saboda suna biyowa ta ƙasar Nijar. Ƙasar Nijar a arewacinta akwai yankin hamada wanda yake a wani lokacin an zo akwai ishirwa, akwai yiwuwar bacin wato mota. An ba kuma ta ba bayan akwai wasu bidiyo da suka zayyana wasu wanda suka fito daga ƙasar Mali wanda motar su ta ɓaci, duka bai fi sati guda ba, da kyar dai Allah ya taimaka an sami su. To baya da bayan wannan akwai kuma wato sukan yi wasu haɗu da 'yan ta'adda gama dai abubuwa makamanta wannan kafin ma ake zuwa wato yankin inda gaɓar teku. Kenan akwai ƙalubale wanda yake ta hanya wanda da take ta ƙasa kafin a je cikin ruwa. Shine kamar da na ce, kowanne da buri ne ke fitowa, musamman wani za a sai da gonarsu a bashi kuɗi ya kama hanya, wasu uwayen shi ne ko 'yan gidansu ko wasu abakan shi wanda suke can Turai wanda suka samu nasara suka tura mishi kuɗi. To kenan kowa kan shi yake, kamar da ake cewa sha da kanka ne, babu magana a lokacin.
Ban katse ka ba.
Kai.
Idan har ana turo musu kuɗi ko suna sayar da kadara su tafi nahiyar Turai saboda samun kyakkyawar rayuwa, kana ganin cewa idan suka kashe wa'annan kuɗaɗen a cikin ƙasar suka kama sana'a, rayuwar tasu ba za ta inganta kamar yadda suke neman tsallakawa Turan ba?
Lalle zaɓi ne na ɗan adam, saboda shi Allah da ya halicci ɗan adam ya mishi ƙafa na tahiya. Kenan ɗan adam da tahiya ne aka raya duniya ga baki ɗaya, aka yi yawaita har aka yi adadin yau yanda aka yi. Kenan a fuskar kare haƙƙin bil'adama mu ba ma ganin laihi na mutum ya ɗauki kudirin ya tafi, sai dai an zai tafi duk inda zai tafi ya auna ya gani wasu haɗarurruka ne. Kenan wa'ansu sukan ɗauki wannan niyya saboda kamar wanda ya gabace ni an bako an kun riƙe ya yi magana kuɗaɗen da na can sun fi nan daraja. Kuɗi kaɗan an ka samu a can gurin ka turo zai ɗauke yauninka da yaunin 'yan gidanku da iyalanka gabaki ɗaya. Maimakon kenan nan da ɗan kuɗin da zaka girka wata sana'a wanda ba lalle ba ne abin ya ɗore, saboda kowa zai zuba ma ido, kowa zai zamanto yaunin shi yana kanka. Wannan kenan ɗaya daga cikin abubuwan da sa suke ganin cewa ai gwara kawai ta funjima funjima da ake cewa kenan, ko taware ko tawallare.
Ismail Ahmad, ƙasar Spaniya ta yi kiyasin kimanin bakin haure 69,500 ne suka tsallaka ƙasar cikin kwanaki 4 kacal daga Maroko. Kwararar bakin hauren ta ma gwara kan ƙasashen nahiyar Turan, ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai kenan 27, wanda wasu suka fara tunanin cewa yanzu akwai ƙasar da idan ta bada Schengen, wannan wato takardar izinin shiga ƙasa ta Schengen visa kenan, da idan ka shiga ƙasa ɗaya a cikin su kana iya ka zagaye duka ƙasashen, to ba za su bari a shiga ƙasar su ba, sai dai in an karɓi Schengen din na iya ƙasar da ta bayar, misali Spaniya, ba za su bari a shigo cikin ƙasar su. Kana ganin cewa wannan rikicin na 'yan gudun hijira na Ceuta ka iya haddasa wata baraka wacce ta fi lokacin da aka samu a shekara ta 2015 lokacin kwararar 'yan gudun hijira na Siriya da tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta buɗe musu kan iyakar Jamus suka shigo, inda aka yi ta samun cece kuce tsakanin ƙasashen?
To kin san akwai dokoki masu tsauri na ƙungiyar tarayyar Turai waɗanda suka shafi 'yan gudun hijira ɗin, wanda kuma suna cizawa ne suna busawa. Misali, ba za su tsaurara ba na yadda za a kalle su a matsayin su masu kare haƙƙin bil'adama, amma kuma suna take haƙƙin bil'adama ta wata fuskar. Sun san cewa suna fuskantar kwararowar baƙi musamman daga ƙasashen nahiyar Afirka, inda aka fi samu ɗin kamar ƙasashen Spain da suke shiga da kuma wasu tsibirai daga kudancin Italiya irin su Lampedusa, in sun shiga ta Libya suna faɗawa nan. Sun san da irin wannan. To.
To amma haka ɗin lallai kam ya fara kawo rarrabuwar kawuna ɗin da rikici tun bayan da kamar ita ƙasar Italiya ta ce ta dakatar da yarjejeniyar Schengen visa tsakaninta da ƙasar Spaniya ɗin. Ƙididdiga ya nuna cewa kusan mutanen da suke tunkara ɗin, kamar yadda kika faɗa, ke ƙoƙarin shiga Turai ɗin, abin yana daɗa yiwowa sama. To akwai yiwuwar su kansu yanzu Turai ɗin su zauna su duba su ga wani irin matakai za su ɗauka akan masu kwararowa ɗin. Duk da cewa suna da ƙarancin wato mutane waɗanda ke da jini a jika a yanzu a wasu ƙasashen na Turai ɗin. Saka suna da buƙatar ƙananan ma'aikata a wasu ƙasashen waɗanda za su zo su taimaka musu kuma su yi amfani da su ɗin wurin cimma buƙatunsu, musamman na harkar da ya shafi tattalin arziki. To amma kuma a yanzu a halin da ake ciki da kuma yadda tattalin arzikin duniya ya ɗan shiga garari sakamakon yaƙi da ake na Rasha da Ukraine da kuma yaƙi da ake yi na tsakanin su Amurka da Iran, ya kasance su kansu Turai ɗin suna ɗan ji a jika ta fuskar wasu abubuwan. Saboda haka shi ya sanya ke ganin cewa ba lalle ba ne su iya sakin wato iyakokin nasu su bari mutane su shigo ɗin, amma dai dole akwai matakin da za su iya ɗauka wanda suna ganin cewa abu ne wanda za a iya ba da dama ɗin domin su biya wa'annan bukatun nasu na cikin gida. Wannan ne ya sa ma aka samu shi kansa hukuncin kotun a ita ƙasar Spain ɗin, musamman a yankin Ceuta ɗin, ake maganar ga duk wanda zai shigo ɗin a cikin yankin ita ƙasar Spain ɗin, idan ya shiga ta ruwa aka same shi a tsakiyar ruwa, to ba za a juya da shi ba kamar yadda da yake a doka a Spain ɗin cewa in ma an samu bakin haure a tsakiyar ruwa to a mai da su baya su koma Afirka. A'a, za a ɗauke sa ne a da da shi cikin Spain ɗin, a duba takardunsa, a duba lafiyarsa, a ga akwai yiwuwar a ajiye shi ko kuma a duba yiwuwar maida shi. To samun wannan hukuncin kotun ne ya sanya aka samu wannan kwararar har ya kai ga waɗanda ba ma ta ruwan suka bi ba, wasu sun haura ta iyaka, wasu sun haura da kafa ma.
Khadija Ahmad Rufa'i, cikin waɗanda suke tsallakawa daga Morocco zuwa yankin na Ceuta da ke Spaniya akwai ƙananan yara wanda suke tafiya ba tare da iyayensu ba. Shin me kike ganin makomar waɗannan ƙananan yaran za ta kasance?
To gaskiya zan iya cewa suna cikin matsala, tunda idan aka duba su kansu manyan masu hankalin ma yaya suka kare. Akwai waɗanda zaki ga sun ce sun tafi Ceutan da misalin za su samu wani abu ko ilimi ko wata ingantacciyar rayuwa. To su kansu a yanzu suna korafin cewar abin da suke tunanin za su samu din ba shi suke gani ba. Wasu suna cewa ba sa iya bacci, ido suna bacci ido ɗaya a buɗe ido ɗaya a rufe. To mai hankali ma kidan ya ƙara. Ballantana yaro da babu uwa babu uba. To gaskiya idan har hukumomi ba su yi wani abu akan ƙananan yara ba, lallai rayuwarsu tana cikin haɗari.
Wane tunani kike ganin yasa iyayen suke barin yaransu masu ƙarancin shekaru su yi wannan tafiya mai haɗarin gaske, wanda ko da manya ma kamar yadda kika ce haɗari ne da tafiyar, mafi akasari kamar yadda kika ce sukan zo su ga ashe hangen dala ne?
Cewa kusan dalilin da ya saka manyan suke zuwa, abin da ya sa iyayen suke tura yaran kenan. Suna ganin idan manyan akwai kamar chance na cewar za su iya samun rayuwa mai kyau, to me zai hana ƙananan yaran masu tafi? Wala Allah tun suna ƙananan shekaru idan suka je suka sami ilimi mai inganci, akalla suna tunanin watakila in suka dawo, tun da tun a ƙananan shekaru ne suka tafi, sun samu rayuwa mai kyau, sun sami ilimi, sun samu, to kin ga suna ganin watakila kafin su girma sun zama wani abu, tunda ana kallon kamar yadda kika ce can din a matsayin tudun mun tsira.
Dr. Hamidu Nabara, masanin zamantakewa ƙwararre a harkar 'yan gudun hijira daga ƙungiyar JMAD da ke jamhuriyar Nijar. Kana ganin idan gwamnatocin ƙasashen wajen nan tunda suna buƙatar matasa su shigo daga wasu ƙasashe su zo su yi musu aiki, wace hanya za su bi wajen sauƙaƙa wannan mace-mace ko kuma shigowa ba bisa ƙa'ida ba zuwa ƙasashen su da ake yi?
To madalla, hakika wannan maudu'in yana da muhimmanci sosai. Ina tunanin tsare-tsaren da ƙasashen Turai suke yi a yanzu, kamar cikin yadda suke gudanar da tsarin ma ne ake samun matsala, shi yasa sai ya zama na shi wannan ya ci yana wannan matsalan na bakin haure yana ci gaba da zama kamar na akaba, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sabida na farko shine su gurin ƙasashen Turai shine a dakatar da shi wannan al'amari kwata-kwata, shi kuma abu ne da baya yiwa. Ba yau suke cikin irin wannan tsarin ba, kamar shine kuma sai a ce duk da sun shayin irin wannan tsarin na hanawa yaƙi, Amma sun ƙi la'akari da cewa kenan dole sai da a fito da wani tsari wanda zai sa a ga yaya ne za a kula da al'amarin, ba wai a ce gurinmu shine kawai a dakatar da shi ba, abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Na biyu, dole sai an mai da hankali bisa ga dalilan da suke sa wannan, wanda idan ba shi wannan matsala aka walwale ba, to dole shi ɗan adam za shi hita daga wurin da yake don ya nemi mafita. Bangare na uku da nake son ya tsokaci a kai shine mahi yawanci su wannan ƙasashen na Turai tsarin da suke yi ba sa yin shi tare da su ƙasashen da Afirka.
Hajji Hamidu, ban tare numfashinka ba, za ka iya tuna a lokacin rikicin 'yan gudun hijira na 2015, bayan wannan rikici da tsohuwar shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel ta buɗe ƙofar ta ga 'yan gudun hijira. Ka san akwai wani tsari da suka yi tsakaninsu da ƙasashen Afirka na takaita kwararar bakin haure zuwa ƙasashen Turai. Ina ga sun tattauna da Morocco da Jamhuriyar Nijar, ciki har da ma tarayyar Najeriya.
Eh, haka ne, a 2015 hakika akwai lokacin da aka kira wani da kaman rikicin kwararar bakin haure, wato crise migratoire, wanda ya sa ƙasashen Turai sun yi taro babba a Sommet de la Valette ake cewa, wanda suka fitar da wani tsari. To shi wannan tsari akwai abubuwa kamar biyu zuwa uku da ya kumsa. Shine na farko, a yaƙi dukkan waɗannan dalilai da ke sawa matasa suna ɗagawa. Sannan kuma a sauƙaƙa hanyoyin tahiya cikin ƙa'ida. To sai zamun mu bayan mun yi bincike mun gane cewa shi wannan tsari na a sauƙaƙa samun ƙa'idodi don tafiya cikin ƙa'ida shi ne wanda ba a yi ƙoƙari akan shi ba. Saboda mi? Saboda akwai ƙasashe da yawa na ƙasashen Turai wanda wato jam'iyyun siyasa masu tsauran ra'ayi dangance da wannan su ne ke iko, ba sa yarda ana irin wannan tsari da a sauƙaƙa ma mutane don su zo cikin Turai cikin ƙa'ida. Kenan idan za a samu wannan tsari, shi zai sa ba za a samu waɗanda za su biyo ta barauniyar hanya ba, wanda shi ne ke haddasa duk wannan mace-mace.
Hausawa kan ce idan an fita ɓarawo abu ta mabi sawo, akan samu aikata muggan laifuka yawanci, kuma akan alakanta wayannan muggan laifuka da baƙi da suka shigo daga ƙasashen waje. Ba ka ganin wannan yana da cikin dalilin da yasa ƙasashen Turan suke taka tsantsan wajen sauƙaƙa bayar da damar shigowa ƙasashen su?
To, shi wannan wanda ke ana cewa idan mutum yana so ya zargi ya rabu da karen shi ko ya yi wani abu, zai zarge shi da wani cuta ko wani abu haka. Amma aikata miyagun laifuka da sauransu ba abu wani da yake banta ga kasancewar mutum bakin haure ko dan gudun hijira ko kuma zamantakewar dan kasa. A yau ko a ƙasar Amurka misali zaka ɗauka, waɗanda ke aikata munanan laifuka mafi yawanci 'yan ƙasa ne. Wannan ƙasashen duniya gaba ɗaya sun sa hannu akan wata doka da ta ce dole idan mutum yana gudun saboda rayuwar shi, kenan wannan yana daga cikin doka da ta wajabta ma waɗannan ƙasashen. Sai dai zamana mun samu kama a cikin wani wanda ƙasashe sun sa hannu cikin takardu, amma sukan yi fatali da abin da ke cikin wannan takardun, kamar bayani ne da ƙungiyoyin siyasa masu tsatsauran ra'ayi na ƙasashen Turai, wato extreme droit, ke yawan nanatawa, wanda kuma muna ganin matsalar da yake jawa, kuma suna samun mabiya baya saboda wato wannan jan hankalin da kuma neman dole ala tilas sai an samu hujja da ke nuna rashin nasarorin siyasoshin da suke yi a cikin ƙasashen su.
To akan gaba kayi batu akan Amurka da ma batun tsatsauran ra'ayi. Shugaban Amurka Donald Trump ya kirkiri wani tsari na ƙasa ta uku wanda yake kwashe bakin haure ko 'yan gudun hijiran da ba amince da takaddunsu ba, masu neman mafaka da ba amince da takaddunsu ba, yana kai su wata ƙasa ta uku, kuma ƙasashen nan yana harin ƙasashen Afirka ne, ciki har da Rwanda. Kuma ana kyautata zaton ƙasashen Turai na ƙoƙarin yin irin wannan da shi, ga misali ƙasar Italiya na tattauna makamanciyar irin wannan yarjejeniya.
Hakika Amurka ta yi wannan tsari wanda ina tunanin dukkanmu ƙungiyoyi masu kare haƙƙin baƙin haure da 'yan gudun hijira da manazarta da yawa da ma waɗansu daga cikin 'yan ƙasashen da abin ya shafa sun nuna rashin goyon baya ga shi wannan tsari. Sannan mun yi mamaki akan yayin da su waɗannan ƙasashen suka amince, sai da ya zamana ana cikin wani ne wanda ƙasashe a tsakaninsu idan suna yin hulɗa da mahi yawanci ba abin da zai gyara ƙasar ko al'umma suke yi ba. Hakika wannan abu ne da ya saba ma ka'ida, yake bukatan su waɗannan ƙasashen Su yi nazari kan sa hannu a cikin irin wannan tsari, musamman duba da cewa ka kwashi 'yan gudun hijira ba tare da ra'ayinsu ba kai su wani ƙarshe za a iya zama kamar tilasta ma mutum kai shi wani guri ba tare da ra'ayin shi ba. Alhali waɗanda ƙasashen da za su taya mahiyanci ba su san su ba ma. Akwai mun gani a cikin rahotanni da yawa ana kawo waɗansu 'yan Amurka ta Kudu wanda ake kawowa a ƙasar Rwanda, wanda za su zo su samu cikin kansu cikin wani yanayi wanda ba su san shi ba, cikin wani yanayi da ba su saba da shi ba, wanda zai a zuwa gaba zai iya jawo ma ita kasan kanta kasan matsala ta wato fuskantar yaya za a yi ta zamana da su waɗannan 'yan ƙasan ta kuma sanya su a cikin al'ummarta da tsare-tsaren ita ƙasan.
Ismail Ahmad, Najeriya na daga cikin ƙasashen da suka yi fatali da wannan yarjejeniya wanda ta janyo wato cece kuce na wani ɗan lokaci tsakaninta da Amurka. Me kake ganin ya sa mahukuntan Najeriya suka yi watsi da irin wannan tayi da Amurka ta yi musu, duk da cewa akwai 'yan Najeriya da suke bi ta hamadar Agadez zuwa Libya daga nan su yi ƙoƙarin ƙetarowa Turai?
To ai Najeriya ƙasa ce wadda take ƙoƙarin magance matsalolinta ma na cikin gida, kuma ya kasance kuma za a zo a ɗauko irin wannan a ɗora mata kamar a shafa mata kashin kaji. Irin wannan abin da Amurka take yi, musamman gwamnatin Donald Trump, wani abu ne da ake yawan kallonsa a matsayin kyama da yake yi da wariyar launin fata. To a duk lokacin da ya ɗauki irin wannan matakin, to ai duniya tana kallon shi da irin waɗannan wato manufofin nashi. To idan ya kasance ƙasashe irin duk wanda ya karɓe shi ya kuma goya masa baya, to kamar ya taimaka masa ne. Najeriya idan ta yi haka tana ganin kamar misali za a mata kallon ko ta tallafa masa ya yi irin wannan abin. Bugu da ƙari, Najeriya kamar yadda na faɗa tun farko tana da nata matsalolin, to kuma yadda take da iyakoki waɗanda ba na hukuma ba, a ƙididdiga hukumar shige da fice tana da iyakoki wanda ba na da hukuma ba sama da iyakoki 2,000 da wani abu, wanda za ka iya shigowa ka fita Najeriya ba tare da an san ka shigo ka fita ba. To ina ga kuma a sake ɗauko wasu irin mutane daban wanda ba 'yan Najeriya ba ne ma a sake kawo su da sunan an koro su daga Amurka ko kuma ba a son su zauna a Amurka. Ba kowace ƙasa ba ce da ta san me take yi ɗin za ta iya karɓar irin wannan da sunan su ta Amurka ba sa so. 'Yan gudun hijira ma na cikin gida waɗanda rikice-rikice da yaƙe-yaƙe ya sa suka gudu daga gidajensu da garuruwansu, wasu har yanzu akwai wanda abinci ma baya yake gagararsu. To ina ga kuma wanda za a je a ɗebo a kawo a ce sai ka sake gino masa rayuwa tun daga farko. Dama gaskiyar magana, ban yi mamaki ba da Najeriya ta ƙi amincewa da wannan shirin.
Dr. Hamidu Nabara, ta wace hanya kake ganin ko ba a magance wannan abin 100% ba za a iya shawo kan matsalar?
Don zan dawo bisa ga bayanin da na ɗan soma gabatarwa, dole mahukunta na ƙasashen Turai su haɗa kai da na ƙasashen da abun ya shafa. Matsalan bakin haure abu ne da ya shafi ƙasashen da ƙasashen da suke tashi su waɗannan mutanen, sannan ƙasashen da suke bi ta waɗannan ƙasashen, sannan kuma su ƙasashen Turai wanda shine a ƙarshen tafiya ake tsammani. Kenan dole sai an fara samun jituwa da haɗin kai da kuma zamnawa tare don a tattauna tsakankanin ƙasashen mu na Afirka da su waɗannan ƙasashe na Turai don wato a cimma mahita wanda ta dace. A sauya alƙibla a cikin shi tsarin kula da wato wannan al'amari na bakin haure. Kada a ce ido ruhe mu muna so ne kawai mu hana a zo a ƙasan mu wato cikin ba tare da buɗaɗa tunani ba akan akwai waɗansu mahita da ake iya samu. Yanzu za a samu tsari na ƙasashen da ke buƙatar ma'aikata, sannan shi tsari na ka zo da iyalinka wata ƙa'ida ce wadda haƙƙi ne na su bakin haure ko 'yan gudun hijira na idan ka samu takardun zama a ƙasa to kana da incin ka kawo iyalanka. Wannan shi ma wata daga cikin ƙa'ida ce babba wadda wato dokokin ƙasa da ƙasa wanda ƙasashen da na Turai da na Afirka da sauransu duka suka saka ma hannu. Kenan ɓangare na biyu kuma dole sai mun ce a bi doka da oda na ƙasa da ƙasa wanda ƙasashe cikin 'Yanci suka sa hannu a cikin waɗannan takardun. Kenan sai an bi wannan don saboda shi zai ba da dama a kare haƙƙin adam. Mu abin da muka fi kula mayar da hankali akan cikin shi shine ceto rayuka da kare haƙƙin adam a cikin duk wani tsari da su ƙasashen Turai ko ƙasashen mu na Afirka za su yi, ya zama na wannan ɓangaren na kare rayuka da kare haƙƙin adam an yi la'akari da shi. Kuma wannan shine fafatuka babba wadda muka sa a gaba a matsayin mu na ƙungiyoyin farar hula masu zaman kansu masu fafatukar kare haƙƙin baƙin haure da 'yan gudun hijira.
Dr. Hamidu Nabara, masanin zamantakewa da kuma wato kwararar bakin haure da ma kare 'yancin su bakin hauren na ƙungiyar JMED a jamhuriyar Nijar, muna godiya. Godiya ga Yahaya Badamasi, mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a birnin Damagaram da ke jamhuriyar Nijar, sai kuma Ismail Ahmad daga tarayyar Najeriya, mai sharhi kan al'amuran da ke gudana a ƙasa da ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Godiya gare ki Khadija Ahmad Rufa'i da sauran abokan aiki. A madadin ku, Latifa Mustapha Ja'afar ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Mu kwana lafiya. Allah shi ba mu alkhairinsa. Amin summa amin.